أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malam Umar, na ga ka rubuta 12, yau ba 12 ba ne. Juma'a 13, Asabar 14, ai wata 17. Aha, yau muna 17 ga watan Jumada al-Akhira, hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam shekara 1444, wanda ya daidai da kalandan 'yan bishan 10 ga watan 1 miladiya 2023. Wannan shi ne darasinmu na 42 da yardan Allah a wannan littafi namu na La ilaha illallah na Abu Abdullah Muhammad bin Sa'id ibn Rasalan. Idan ba a manta ba, makon da ya gabata mun tashi a shafi na 86, inda malin ya gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana falalan kalmar la ilaha illallah, wadda hakan takan zamanto sababin hana wa bawa shiga wuta, amma in ya faɗe ta da nufin neman yardan Allah, yana neman fuskar Allah da wannan kalma. To wadda mun yi karatu har muka kai shafi na 88, yau za mu tashi wa man ata bi shartil ilmi dakhala aljanna. Nan ne ko? Malin ya ci gaba da cewa wa man ata bi shartil ilmi, wa man ata ay bi sharti la ilaha illallah, wanda wa min dhimni shartiha al-ilm, wanda ya zo da sharadi na kalmar la ilaha illallah, wanda na daga sharadi na kalmar la ilaha illallah al-ilm, ilimi, ma'ana sanin ma'anar kalmar, ba wai faɗar kalmar a baki ko mutum ya dinga sumbatu da kalmar kamar sumbatun mai bacci ba, bai san me ta ƙunsa ba, bai san me ta yi umarni ba, bai san me ta hana ba, bai san me ke warware ta ba. To gaskiya akwai tangarɗa, wadda kusan galibi wannan shine abin da ya jefa da yawa daga cikin masu faɗin wannan kalma cikin bidi'o'i da shirka. To duk wanda ya zo da sharaɗi na sanin cikakken ma'anar la ilaha illallah, albashirinsa dakhala aljanna, ya shiga aljanna, ba ma zai shiga ba, ya shiga. Malin ya ce faqad akhraja Muslimun min riwayati Uthman ibn Affan radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Wannan hadisi da Imam Muslim ya rawaito shi, ruwayar Uthman ibn Affan, khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na uku, kuma sirikin annabi, wanda a tarihin duniya a abin da muka sani shine wanda ya auri ‘ya'ya mata na annabin zamaninsa har ɗaiɗai guda biyu a lokaci daban-daban, shi yasa ake kiran shi da Zannurain. To Uthman ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa man mata, duk mutumin da ya mutu alhalin wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah, Ya sani sani na sakankancewa, yana da gamsasshen ilimi game da cewa babu wani abin bautawa bisa ga cancanta face Allah shi kaɗansa, wanda ba shi da abokin tarayya a sama, ba shi da abokin tarayya a ƙasa, ba shi da abokin tarayya a komai. Duk wanda ya san wannan da gaske, annabi ce da halal janna, ya shiga aljanna. Wato kenan kun ga wannan kalma kalma ce fa mai tsada, faɗinta a baki na da sauƙi, amma aiwatar da abin da ta ƙunsa galibi a nan jarabawan yake. Da haka da ka ji annabi ya ce wanda ya faɗe ta alhalin ya sani, to ba haka kawai ba ne. Da haka kai a matsayinka na musulmi, aiki ya ganka, ka yi ƙoƙari ka zauna a gaban malamai, ka yi tambaya, wai menene ma'anan haƙiƙanin la ilaha illallah. Shi ne malin ya ce wa hadhihi al-kalimatu al-azima, wannan kalma mai girma ce, mushtamilatun ala al-kufri bi taghut, ta ƙunshi kafircewa dagutai, duk wani abin da ba Allah ba, kowaye, duk wani abin da ake bautawa. Ina fata kun fahimta, kuma ya yadda da abauta mai, to wannan sunan shi dagutu. Mala'ika ne, annabi ne, aljani ne, malami ne, shehi ne, dutse ne, duk wani abin da wani ke bautawa ko ba bayan Allah, to in dai ka fahimci la ilaha illallah, ka kafirce masa. Shine malin ya ce wa hadhihi al-kalimatu al-azima, wannan kalma mai girma, mushtamilatun ala al-kufr bi taghut, lalle ta tattaro, ta ƙunshi kafirce wa dagutai, nan take kuma wal imanu billah, da imani da Allah. Domin lokacin da kace la ilaha, ka kora duk wani abin da ake bautawa, duk wani abin da ake bautawa ka kore shi, sai ka dawo ka tabbatarwa da Allah bauta, kace illallah. Fa inna man nafal ilahiyya, domin duk wanda ya kore bautan, wa athbata al-ijaba lillahi subhana, ya tabbatar da tabbatuwar bauta ga Allah, wajabtuwar bauta ga Allah maɗaukaki, to kana mimman kafara bit taghut wa amana billah. To wannan yana cikin wanda ya kafirce wa dagutu kuma yi imani da Allah. Wal ilahu, idan aka ce ilahu, me ma'anan ilahu? Huwal ma'budul muta', shine abin da ake bautawa kuma ake masa biyayya. Wa huwa alladhi yuta', shine wanda ake wa biyayya, fala yu'sa, ba a saba masa. Saboda me? Haibatan lahu wa ijlala, saboda kwarjininsa. Ka ɓuya a ɗaki ba mai ganinka, amma zuciyarka tana tabbatar maka da Allah yana ganinka. Ka ɗauki azumi, ka ɓuya a ɗaki, ga dukkan wani dangin abin da za ka iya ci, amma ba za ka ci ba, kuma inda za ka ci ba wanda zai sani, amma ka san Allah ya ganka, ka kau da kai. Shine wanda ake bautawa ba a saba mai, haibatan lahu, saboda kurjininsa, wa ijlala, da kuma girmama shi subhanahu wata'ala, wa muhabbatan wa khawfan, da kuma ƙaunansa ko da sansa, wa khawfan, da kuma tsoronsa, wa raja'an, da kuma fatan rahama a gurinsa, wa tawakkulan alaihi, da dogaro a gare shi shi kadai, wa su'alan minhu, da kuma roƙo daga gare shi, duk abin da kake nema ka roƙe shi, wa du'a lahu, da kuma kiransa a yayin da kake da buƙata, a yayin da ka shiga cikin tsanani, a yayin da kake cikin takura, a yayin da kake cikin damuwa. Wala yasluhu dhalika kulluhu illa lillah. Wanda ake ma wannan, ba wanda ya cancanci ai mai haka in banda Allah. Duk wani wanda kake tsoronsa da sunan cewa zai iya cutar da kai, da sunan cewa zai iya talauta ka, da sunan cewa zai iya ƙwace kujerar mulkinka, To ko shakka babu ka allantar da shi. Duk wani wanda kake fatan samun wata rahama, ko dukiya, ko haihuwa, ko cin zaɓe, ko biyan wata buƙata a gurin wani wanda ba Allah ba, to wannan ka allantar da shi. Duk wani wanda kake ganin in ba da shi ba ba za ka rayu ba, kuma wannan shine yaƙininka, wannan shine tawakkalinka, in dai baka tare da wani to asirinka ya tonu, to ka samu matsala. Allah ne in baka tare da shi asirinka ya tonu. Ina fata kun fahimta. Malin ya ce fa man ashraka makhluqan, saboda haka duk wanda ya shirkanta wani abin halitta, kaga ya kawo shi da na kira ko ma waye, in dai halitta ne, domin duk wani shi sa aka kira duniya da al'alam. Domin me ma'anan al'alam? Kullu ma wallah, duk wani abin da ba Allah ba sunan shi alam. Shi yasa akwai duniyar mutane, duniyar aljanu, duniyar ruwaye, duniyar tsirrai, duniyar mala'iku, duniyar dabbobi, gashi nan duk wani abin da ba Allah ba sunan shi al'alam. To duk wanda ya ɗauki wani abin halitta ya shirkanta Allah da shi fi shay'in min hadhihi al-umur, cikin wani abu cikin na daga wa'annan al'amura na me so, tsoro, fata, dogaro, roƙo, kira, ka ɗauki wannan abin kai ma wani Allah a babin bauta, to sunanka mushriki. To yawan ka dubi sahun musulmi, wanne ne ba a yi ne? Akwai wanda yake zuwa ya bautawa kabari, akwai wanda yake zuwa ya kira shehi a kabarinsa, akwai wanda yake tsoron wani malami saboda ya gan shi da carbi da gemu da goro da kwalli, kullum yana kan buzu. Saboda haka idan ya saba masa ko idan bai masa biyayya ba, wai jarinsa zai kare. A wannan ba aqidar musulmi ba ne. Wallahi qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. In dai kai musulmi ne, to dole ka yarda da cewa duk wani abin da zai same ka dama rubutacce ne daga Allah. Halitta ba abin da za ta yi. Shi sa nake cewa da ku, duk wani makirci da wani zai maka, to yayi ne wajen yayi ƙoƙarin tabbatar da abin da Allah ya tabbatar a kanka, amma ba wai shi ya kawo ba, shi bai isa ba. Ina fata kun fahimta da kyau. Malam ya ci gaba da cewa allati hiya min khasa'isil uluhiyya, wanda wayannan ababe ne da suka keɓanci Allah. To duk wanda ya shirkanta wani abin halitta cikin wayannan ababe, kana zalika qadhan fi qawli la ilaha illallah, to hakan zai kasance gurguntaka ne, hakan zai kasance da kusantarwa ne a cikin faɗin la ilaha illallah sa. La ilaha illallah ka bata zamanto cikakkiyan la ilaha illallah ba, wa naqasan fi tauhidihi, da kuma ci baya a cikin tauhidinsa game da Allah subhanahu wataala. Wa kana fihi min ubudiyyatil makhluq, sai ya zamanto akwai wani nau'i na bautan halitta ba Allah ba, bi hasabi ma fihi min dhalik, gwargwadon yadda abin ya kasance tattare da kai. Idan ka dogara da Allah kuma ka dogara da wani, to haka tauhidin naka zai zama gurgu rabi da rabi. Idan ka dogara da wani ne ka cokan ba Allah ba, to haka tauhidin ka zai zamanto karyayye gaba ɗaya yadda ka dogara da wani. Idan a wurin wani kake fatan samun arziki, ko a wurin wani kake fatan samun lafiya, ko a wurin wani kake samun fatan samun ɗaukaka gaba ɗaya, to gwargwadon yadda dai ka fawwala lamarinka ga wani Allah, gwargwadon yadda kake samun ci baya da tawaya a cikin tauhidinka. Malin ya ce wa hadha kulluhu min furu'i shirki, wanda duk wannan rassa ne na shirka, rassa ne na shirka. Shi yasa ƴan uwa, wallahi babu babban musiba wanda za ga da yawan musulmai ba su damu ba, ba su damu ba irin shirka. Shirka fitina ce. Kasancewan kana da awan sunna sunna, wannan ba shi ke nuna cewa shirka ba za ta iya kama ka ba. Riya ma shirka ce ai.
Mutum nawa suke shirka? Mutum nawa ne yake da awon ya gane sunna, idan duniya ta yi mai ɗaurin tontom ya nemi ya juyawa Allah baya? Mutum nawa ne akan neman aure yake zuwa ya yi tsafi? Mutum nawa ne akan gona yake zuwa ya yi tsafi, shi wai nashi gonan ta zo da amfani mai yawa wanda ya wuce hankali na abokanansa ta ƙone ta lalace? Ina tauhidi? To wannan shine rayuwar da ake ciki a yau. Maganar duniya, ya za a samu duniya, ya za a tara duniya, wadda kuma duk za a gama wannan jawalgwalan a tafi a bashi. Allah ka kare mana imanin. Sai malin ya ce wa ubadul quburi, haka masu bautan kaburbura, wadda ko a nan ƙasan ai muna da shi ko? Ka je Sokoto ko hubbarin Shehu ne ake faɗa, ka je kai kallon ikon Allah. Aje ana roƙon Shehu haihuwa, ana ba da sadaka, wasu ƙattun banza suna karɓa suna zubawa aljihu. Shehu ma bai san an zo ba, bai san an yi ba. Malin ya ce to masu bautan kaburbura lam ya'rifu ma'ana hadhihi al-kalima, wallahi ba su san ma'anan wannan kalma da suke faɗa ba. Shi yasa kawai sai mutum ya zauna ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, wai yayi zikiri. Me kalman ta kunsa, me take umarnin mai faɗanta yayi bai sani ba, me take hana mai faɗinta ya aikata bai sani ba, me ke warware ta bai sani ba. Shi sa ma wani ya ɗauka cewa wai faɗin la ilaha illallah kai ta zikiri wai har a kira ka mahaukaci, wai wannan alama ne na imani. Shi sa ku lura, kai ka taɓa ganin zakiru ba mahaukaci ba? Ni dai a wanda na gani, a wanda na sani, a duk inda na je, ban taɓa ganin zakiru da ba mahaukaci ba. Ban dai san na garinku ba, ban san na anguwanku ba. Ya za ka faɗi kalmar la ilaha illallah ka haukace? Kalma wanda tafi kowace kalma tsada, ba wata kalma a duk duniya wadda tafi ta kima, kuma a ce mutum ita yake faɗa kuma ita ne ta sa ya haukace? In baka da ilimi ai kana da hankali. Da haka duk wanda yake zuwa bauta ko yake zuwa yake kiran wani a kabari, domin ana maganan bauta, wani abin da yake fahimta ma'anan bauta, wai ai ban je na yi ruku'u ba, ai ban je na yi sujada ba. To kaga a taƙaice duk mai irin wannan fahimta bai ma san me ake kira bauta ba. Domin me bauta? Khudu'ul qalb, risnawar zuciya da tsinkewanta da ainihin wato ganin wani girma da daraja da isa na wannan abin da kake bautata masa. Yanzu misali waɗanda suke bautan gunki, ai sun fi kowa sanin cewa gunki suke bauta, sun fi kowa sanin cewa katako ne a gabansu wanda aka sassaƙa. Sun sani. Wanda ya je gaban dutse ko ya sa saniya a gaba, wallahi ya fi ka sanin cewa saniya ce. To amma me ya jawo shine zuciyarsa akwai wani ƙuduri, akwai wani yarda, akwai wani wato yaƙini da zuciya take da shi dangane da wannan abin da ya sa a gaba. Wannan shine bauta. A baga Annabi sallama da yake tattaunawa da wani sahabi da ake kira Adi abin nan menene Adi ibn Hatim, Adi ibn Hatim at-Ta'i, lokacin da ya karanta wannan aya, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam, ya ce sun riƙe ahbarahum malamansu, Yahudawa sun mai da malamansu abin bauta sun bar Allah. Nasara 'yan mishan sun riƙe masu bautan cikinsu a matsayin Allah. To shi Adi ya taɓa yin kiristanci kafin ya musulunta. Sai Adi ke cewa annabi, lasna na abuduhum ya Rasulullah. Ce to ai mu ba bautansu muke ba. Sai annabi ya ce da shi, ina ce su waɗannan da kuke bauta suna halatta muku abin da Allah ya haramta.
Sai ku halalta saboda malaman ku sun halalta. Ya ce ƙwarai. Ya ce ina ce suna haramta muku abin da Allah ya halalta ya ce halal ne, tunda malaman ku sun ce haram ne sai ku haramta. Ya ce eh. Annabi ce to ai fatilka ibadatu, to wannan shine bautan, wannan shine bautan. Da haka kenan ƴan uwa, da yawan masu zuwa kaburbura, malin ya ce lam ya'rifu ma'ana hadhihi al-kalima, ba su fahimci ma'anan wannan kalma ta la ilaha illallah ba. Wala arafu al-ilahiyyata al-manfiyya, wala arafu al-ilahiyyata al-manfiyya, kuma ba su san wani bauta ne aka kore ba, wani abun bauta ne aka kore an ghairin lahi wanda ba Allah ba, ba su fahimci wannan ba. Athabita lahu wahdahu la sharika la, wanda kuma ba su fahimci me ake tabbatarwa da Allah shi kadai ba, wanda ba a hada shi da kowa. Kai malin ya ce bal lam ya'rifu min ma'anaha, da yawan masu zuwa gindin kabari zaka ga ba su san komai game da ma'anar la ilaha illallah ba, illa ma aqarra bihi almu'min wal kafir, sai abin da dukkan mu'minai da kafirai kowa ya yadda. A ko mu ma da ba haka la ina ma'anar la khaliqa, ba mahalici, wala razika, ba mai azurtawa, illa huwa rabbul ibadi, face shi Allah ubangijin bayi. Yanzu dan Allah aka raba kallon wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Kafiri ya yadda la razika illallah, amma me yasa ya zama kafiri? Mushrikai sun yadda la khaliqa illallah, sun yadda ba mai sammai, ba mai kasai, ba mai rayarwa, ba mai kashewa, ba mai saukar da ruwa, ba mai fitar. Wallahi kafirai sun yadda. To irin wannan tauhidin zaka ga shi galibi ma ga magarin mutane suka sani, amma haƙiƙanin kalmar la ilaha illallah wallahi ba santa ba. Da haka malam ya ce ba abin da suka sani illa ma aqarra bihi almu'minu wal kafir, sai abin da mumini ma ya yarda da shi, kafiri ya yarda da shi. Kai wajtama alaihi alkhalqu kulluhum, dukkan halittu sun yi ijma'i, da malaminsu da jahilinsu da kafirinsu da mumininsu, duk sun hada akan cewa min anna ma'anaha, cewa wai ma'ananta la qadira ala al-ikhtira', babu wani mai ikon kirkiro halitta, aw la khaliqa illa Allah, ko kuma ba mai ikon halitta sai Allah. Daka wa anna ma'anar ilah, su a wurin su in aka ce al-ilahu abun bauta, huwa al-ghaniyyu amma siwahu, shine wanda ya wadata daga barin duk wani wanda ba shi ba. Al-faqiru ilayhi kullu ma adahu, duk wani abin da ba shi ba yana da buƙatuwa zuwa gare shi. Wa nawi zalik, da makamantan wannan magana, wai shine fasarar la ilaha illallah a wurin su. Su abin da suka bai la ilaha illallah kenan. To wannan maganar malin ya ce fa hada haƙun, gaskiya ne, ko shakka babu Allah mawadaci ne daga barin kowa, bai buƙatan kowa, amma kowa na da buƙatuwa zuwa ga Allah. Allah shine wanda ya ƙirƙiri halitta ba tare da ya kalla ko wani ya riga shi ba, sai dai a kwaikwayi nashi. Wannan maganar gaskiya ne. Malin ya ce wa huwa min lawazimil ilahiyya, wanda wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda suke wato tabbatattu game da wato al'ilahiyya, bauta na Allah subhanahu wata'ala. Walakin laysa huwa al-muradu bi ma'ana la ilaha illa, amma ba wannan ba ne ma'anar la ilaha illallah. Da haka kenan dole sai ka san shi. Malin ya ce fa inna hadha al-qadara, iya gwargwadon wannan cewa ba mai ikon halitta, ba mai ikon kirkira, ba wanda ya wadata daga barin wanda ba shi ba, wanda kowa ke bukatarsa, iya wannan kalma kada arafahu al-kuffaru, kafirai ma sun san shi. Za mu shiga Qur'ani ku ji, kafirai wallahi sun san wannan tauhidi.
Wa aqarru bi, kai ba ma sani ba, sun tabbatar da shi a ransu. Da haka malam ya ce fala budda min ma'rifati ma'ana la ilaha illallah. Kenan ya zama dole sai an san ma'anar la ilaha illallah. Sanin ma'anar la ilaha illallah wannan shine zai dora ka a turban tauhidi dodar. Wannan shine zai sa ka bautatawa Allah da ikhlasi. Wannan shine zai sa ka yi tsayuwan mai daka ko kafuwan dutse, duk guguwa, duk iska, duk yawan ruwa, sai dai ya buga ya sauka. Amma idan baka san ma'anan wannan kalman ba, to ana nan za a dinga yawo da kai a iska. Yadda ka san iska ta ɗebo gashi ko leda, haka za a dinga yawo da kai, a buga ka can, a buga ka can. Saboda me? Kai ma ba ka da haƙiƙanin masaniya game da abin da kake cewa ka yi imani da shi. Malam ce to kenan fala budda min ma'rifati ma'ana la ilaha illallah. Dole ne sai an san ma'anan la ilaha illallah wal amali bi muqtada zalik, da aiki da abin da kalman ta kunsa, da abin da kalman take hukuntawa, dole a san wannan. Hatta tanfa'a qailaha, domin hakan shine zai sa la ilaha illallah ta amfanar da wanda ya faɗe ta. Wa yunajjihu Allahu minan nar, kuma sanin haƙiƙanin la ilaha illallah shine abin da zai kuɓutar da mai faɗin ta daga wuta. Ai ba ku manta ba, a wancan mako malam ya kawo mana magana ta Sheikhul Islam ga mutumin da ya yi faɗin la ilaha illallah sai ya je ya sha giya. In ya sha giya ko ya zina ko ya sata, yana cikin aikin ko yana gama aikin zai ce ashhadu an la ilaha illallah abtagi bi zalika wajh Allah, na shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma na faɗa dan neman yardan Allah. Da Allah za a yi da wannan ƙarya ce. Saboda haka dole ne mu fahimci haƙiƙanin ma'anan wannan kalma ta la ilaha illallah. Sannan malam ya ci gaba da cewa wa man ata bi shartil ikhlas, wanda ya zo da wannan kalma ta la ilaha illallah amma da sharaɗin ikhlasi, kalma ce da ka faɗe ta tatacciya, madaranta, ɗanyanta daga zuciyarka, ba ka faɗa don tsoron wani ba, ba ka faɗa don burge wani ba, ba ka faɗa don neman wani abu na duniya ba, a'a, ka faɗe ta ne ikhlasan, neman yardan Allah. Allah kake so ya gani, ya amince, ya yarda. To wallahi in ka fahimci wannan kalma, ka faɗe ta da wannan niyya, malin ya ce fa huwa as'adun nas bi shafa'ati nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama yawm al-qiyamah. To wannan mutumin shine mafi rabautan mutane da samun ceton annabi ranar tashin kiyama. Kai jama'a, akwai fa bukatan ikhlasi. Ai rashin ikhlasi yake sa kake shirka da Allah. Rashin ikhlasi yake sa ka yi sallah dan ka burge wani. Rashin ikhlasi yake sa ka rere karatun Alkur'ani dan a ce kana da murya. Rashin ikhlasi yake sa kake ɗaura carbi a wuya, ka ɗaura wani a hannu, ka ɗaura wani a ka, ko ka kama jaye-jaye a anguwa. Da Allah kake yi ko da mutane? Me za su baka? Wallahi akwai buƙatar mu kar mu yi wasa da addinin mu, ƴan uwa. Duk abin da zaka yi, nemi yardan Allah. Kuma wallahi duk yawan aiki, duk yawan ibada, koman wahalan da ka sha, in dai baka nufi Allah da shi ba, Allah bai so. Kar ka yaudari kanka. Wani zai sa aini duk dare kafin yi bacci salatin annabi 1000 nake yi. To da ka gaya min sai kaka. Hailala kafa 70,000. Musamman yan bidiya, kasan sun iya ƙarya. Magana ce ta gaskiya, shi ƙarya a wurin ma ibada ne. Kai yanzu ka gwada, yaushe ka fara la ilaha illallah kafa 70,000 daga nan zuwa ketuwan alfijir? Ba ƙarya ba ne. In baka da ilimi an gaya ma kowa ne bai da ilimi. In kai baka amfani da hankali an gaya ma kowa ne mara hankali. To yana da kyau ka zamanto kana tsantsanta wannan kalma. Ikhlasi shi zai sa ka yi aiki mai kyau.
Saboda ka fahimci kalman da haka duk abin da zaka yi, zaka yi don neman yardan Allah. Ba wani abin da zaka yi don ka burge mutane. Haka duk abin da kake don Allah, don an kushe maka bai sa ka fasa, don an zage ka bai sa ka daina. Saboda me? Daman ba da ku nake ba. Tunda ban fara dan kai ba, ba zan bari dan kai ba. Tunda ba neman yardan ka nake ba, to ba zan bari ba. To amma yanzu aka ga so nawa wani idan aka kushe masa sai ya daina, wani idan aka yaba masa sai ya ƙara. To in dai ka faɗi wannan kalma, ka sani a ranar tashin kiyama kana cikin mutanen da za su rabauta da ceton ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce faqadi akhraj al-Bukhari min riwayati Abi Hurairah radiyallahu an qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as'adu an-nas bi shafa'ati yawm al-qiyamah man qala la ilaha illa Allah, sai ce khalisan min qalbihi. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin a ruwaya ce ta Abu Huraira, ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce as'adun nas bi shafa'ati yawm al-qiyamah, mafi rabautar mutane da samun ceto na a ranar alkiyama, ranar da mutane ke tsayuwa a gaban ubangijin halitta tsirara cikin tashin hankali, to akwai wanda zai rabauta da ceton manzan Allah ciki man qala la ilaha illallah, duk wanda ya faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah khalisan min qalbihi, yana mai ikhlasi daga zuciyarsa. Ba ya faɗa ba ne saboda abokinsa ya faɗa, ba ya faɗa ba ne don ya yardar da iyalinsa ko ya yardar da mutanen unguwansu ko ya yardar da mutanen garinsu ko ya je gidan rediyo ya ta zikiri yana hauka wai yana zaburar da su. A kaka yaudari kanka aka makalla. Shi lamarin ikhlasi da kake gani, wato idan baka yi taka tsantsan ba a lokacin da kake shiga shedan zai shigo. Shi yasa manzon Allah yake cewa kaga shirka ta fi tururuwa baka da take tafiya akan bakin dutse a cikin duhun dare, to riya da shirka sun fi ɓoyuwa a cikin aikin mutum fiye da wannan tururuwa. Duk wanda ya san tururuwa a ce ga ta baka kuma da daddare take tafiya kuma akan bakin abu, ya za ka ganta? To sanda shedan zai rakito ya biyo wata hanya ya zugo ka, wallahi ka saki titi baka sani ba. Shi yasa ku lura wannan kaidi da annabi yake faɗa, ashe ba faɗin kalmar la ilaha illallah shine kawai da ka faɗa ka tsira ba, a'a sai kuma kayi ikhlasi. Ina so ku lura da wannan saboda me? Kar a je gaban Allah kana maganar shiga aljanna kaga an tare ka ce ya rab, ni fa suna na zakiru a duniya, saboda ambatanka ma na haukace, ko ba haka yake faruwa? Saboda yawan ambatanka na haukace, na gigice, mutane na kira na mahaukaci. Ko kuma misali mutum ya zamanto yana faɗin la ilaha illallah amma bai da bambanci da irin sumbatun mai bacci, saboda kalman ta yi gabas shi ya yi yamma. Duk wani abin da kalman ta hana shi yake yi. Shi yasa yanzu ba waɗanda suke da awan la ilaha illallah ba ne suke tsubbu, kafirai ne ba a cikinmu suke ba, na kuna zazzare ido kuna kallo, ba a cikin yan bid'a suke ba.
Ko ɗinkin da aka nuna ana kama da ƴan ɓarayin daji sai ka ga wurare guda biyu an ɗauko da kan.
Eh, waye ba su? Bokaye. Bokayen kuma magana ce shi musulmi ne. In ka shiga ɗakin boka za ga carbi kamar hanjin jimina. Him yana na kira sunan aljanu, in zai ɓadda idan mutane da hankalin mutane ya ce yana karanta ya Allahu ya Allahu ya Allahu ko ismullahi al'azam. Saboda ƴan uwa dole sai mun faɗa ka da haka kun ga wannan shine sharaɗin. In ka faɗi la ilaha illallah to sai an samu ikhlasi. Sai ya ce wa man qalaha, wanda ya faɗi wannan kalma, wa ata bi shartil yaqini fiha, kuma ya zo da sharaɗi na yaqini. Ka gani ai al yaqinu munafi li shakk. Wana kada ka ce to Sai an je can dai a ga a rarrabe, a wallahi tallahi ƙarya kake yi, a wallahi ƙarya yake, wallahi munafiki ne. Ka bautawa Allah, ya turo manzon Allah, ya saukar da Alkur'ani, ka yi sallah, ka yi azumi, wani ya zo ya ce ba a san mai gaskiya ba sai an je can. A mu ba mu yi imani da Allah akan shakka ba. Da haka idan ka zo da la ilaha illallah amma da sharaɗin yaƙini a cikinta, to bari ka ji, faqad basharahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama bil janna. Annabi ya ma mai wannan imani da yaƙini bishara da aljanna, kama fi sahihi Muslim min riwayati Abi Hurairah radiyallahu an qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man laqita min wara'i hadha al-ha'id. Annabi ya ce wa Abu Huraira, ga takalmina riƙe min, ka tafi duk wanda ka gamu da shi a bayan wannan gonan, yashhadu an la ilaha illallah, yana shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, mustaiqinan biha qalbuhu, kuma yana mai sakankancewa, ma'ana yana mai imani, imani na yankan shakku, yana mai tabbacin haka a zuciyarsa, fa bashirhu bil janna, kai mai bishara kace shi dan aljanna. Ina fata kuna fahimta. Sai malin ya ce to kaga qad marra al kalamu ala shartai al ikhlas wal yaqin. In muku manta ba, bayani ya gabata akan sharuɗa guda biyu, ikhlasi da yaqini, wanda ikhlasi da yaqini min shuruti la ilaha illallah, suna daga cikin sharuɗoɗi na la ilaha illallah. Dan haka kenan in ka yadda Allah ne, ka yi imani da gaske, fala budda min tasfiyatil amali, to ya zama maka dole ka tace aikinka, ka nemi rariya na tace aiki. Za ka yi sadaka, ka yi ikhlasi. Za ka karanta ƙur'ani, ka yi ikhlasi. Za ka yi ƙiyamun laili, ka yi ikhlasi. Za ka yi aure, ka yi ikhlasi. Sai ka tace aiki. Sai ya ce bisalihin niyya, da ingataccen niyya, an jami'i shawa'ibi shirki, daga dukkan wani ɓangare da ya shafi shirka, Siriya, sai ka yi dan aji, su gori, ai mu ne wani a garin nan, mu muka gina masallaci kaza, ni ne kaza, duk shekara sai na ba malaman garin nan da kaza kaza buhunmunan shinkafa. Kayi ne dan a sani ko kayi dan Allah? Shi sa kake gani ai ayyukan irin na 'yan siyasa babu ikhlasi. Eh, gina muku makaranta a samu ku katon hutansa. To dama na gaya muku, in ka buɗewa kanka wannan ƙofar, sai abin ba sai ya zo ya shafi haƙoƙi. Yanzu sai a siya motan gwamnati, sai a sa hoton gwamna, dukiyar ku ce ba. Yadda ike da ta cewa a ciki, haka kai ma kake da ta cewa. Shi wakili ne, sai ya gina guri, sai a ji a sa katon hotonsa, kuma ba dukiyarsa ba. To ina ga ayyukanka na yau da kullun da kake neman yardan Allah da shi? Da haka ƴan uwa, dole sai mun yi taka tsantsan. Da haka malam ya ce wala budda min al-yaqin al-munafi lishak. Dole a imaninka da Allah ka zama kana da yaƙini, irin yaƙini na yankan shakku wanda yake kore kowane irin kokonto. Bi an yakuna qailuha, ta yadda shi mai faɗin wannan kalma ya kasance mustaiqinan, yana mai yaƙini, bi madaluliha, game da abin da kalman take nuni, yaqinan jazima, yaƙini na yankan shakku. Li'anna al-imana la yughni fihi, domin imani ba zai yi amfanin komai ba illa ilmul yaqin, sai idan akwai ilimi na yaqini. Allahu akbar. Sai idan akwai ilimi na yaqini, la ilma dhann, ba ilimin tsammani ba. Afillahi shakkun, ce fihi qaulani. Ce to Allah nan shi ghairu mahsus, shi ba za a gan shi ba balle a taba aji, tauri ne ko laushi ne, shi Ba a san kalan shi ba, dogo ne, gajere ne, shi ba a san kazan shi ba. To ya za a yi haka kawai in ba da tabbaci game da abin da ban gani ba? Shi yasa Allah ya gaje da ɗan adam kuma ya kinsa maka wani ilimi na fitira. Shi yasa wallahi sai dai bawa in Allah ya kaddara mai bacewa, amma duk wasu dalalat da za su gaya maka kana da mahalicin da ya kama ya wajaba ka yi imani da shi, imani na tabbas, wallahi duk suna kewaye da kai, duk suna kewaye da kai. Abu nawa ne baka gani kuma kai yadda kana da shi? Shi yasa ga kyakkyawan misali, ana ganin mari, an ba gani. Ina so ne wani ya zo ya bani kuma tun shi gwada, zan mai tambaya. Haka wani ya ce ai babu Allah, shine wanda ya tashi zabga mishi mari. Amma hannun da ya marin ya koma, amma ya ci gaba da me jin raɗaɗin wannan marin. Shi yasa kasancewar halitta a bayan ƙasa dalili ne da ke tabbatar maka da me shi, dalili ne da ke tabbatar maka akwai wanda ya yi su, akwai wanda ya zuba su. So yaushe Allah zai yi ka tun bai yi inda za ka rayu ba, tun bai yi ka ba kai, ya kaddara duk abin da zai faru a duniya da shekara 500,000, da shekara 500 kai, Allah ya tsara komai da komai, hatta zuwanka nan tun ba a yi duniya ba da wa'annan shekarun aka rubuta. Wani sati ma da kaki zuwa karatu, ni ina da shaida a can aka rubuta tun ba a halicci duniya da kai ba, wallahi Allah ya rubuta ba za ka zo ba, kuma ko kai niyya. To mutumin da ya yi imani da Allah yaushe kuma zai zama mai shakku? Da haka dole ne ka samu imani na yaƙini ba na zato ba. To wanda yake da imani na zato fa kaifa idza dakhalahu shak, to ya kuma in shakka ne ya shige shi, shi zato yake yi, to ina ga mai kokonto? Allah ya kare mu. So insha Allah nan za mu tsaya, mako mai zuwa sai mu tashi la ilaha illallah a'la maratibil iman insha Allah ta'ala. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya fi mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.